إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Litani bayan wani abin nan Lahadi ko 20, Lahadi 20 ga watan Ramadan. Allahu akbar. 20 sun wuce, saura 10 ko nawa ko 9. Allah ya ba mu albarkar da ke ciki. 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da kuma 2 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna wannan majalisi na Anguwar Rogo inda muke gabatar da karatun Ƙur'ani da fassara gwargwadon fahimta, tafsirin watan Ramadan. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, ya saka ma dukkan masu ɗawainiya cikin aikin nan da alkhairi. Allah ya karɓi ayyukan ya gafarta mana kurakuranmu. Allah ka azurta mu da cin garaɓasa da ke cikin wannan wata, musamman ma wannan kwanaki 10 da ke zuwa. To muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun kwana aya ta 40, 23 kenan, za mu tashi ta 24. Afala yatadabbaruna alquran. Eh, ba mu yi ta ba? To kenan mun kwana ta 21, za mu tashi ta 22. Fa hal asaitum.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum, shin ko kuna ƙauna, kuna fata, in tawallaitum, in kun juya baya daga aiki da abin da aka aiko manzo da shi sallallahu alaihi wasallam, kun saki hukunce-hukuncen Allah da ke littafinsa, an tufsidu fil ard, ku je ku yi barna a cikin ƙasa ta hanyar aikata ayyukan sabo, ko ta hanyar wato ayyukan sabo kuma ga su kala-kala na shirka ko na bid'a ko na ayyukan zalunci tsakanin mutane, wa tuqaddi'u arhamakum, kuma ku yayyanke zumuntakku. Kuna burin ku yi haka saboda abin da kuka saba yi na jahiliya, na ƙwace da rabuwar kai. Bayan musulunci ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da wannan ni'ima ta musulunci, kanku ya haɗu, kuna fata ku koma ga wancan turken ku mai tabo ko mai cabo. Allah ya riga ya haɗa kanku, ya haɗa zukatanku akan musulunci. Wannan kamar shagwabe ne da habaici ake yi masu na cewa bai kamata su yi burin komawa baya ba, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya haɗa kansa. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, ula'ika alladhina la'anahumullah, wayannan su ne wayanda Allah ya la'ance su.
Wanda ya shiga musulunci ya koma ya fita, ya shiga cikin tsinuwar Allah. Wanda ya gane gaskiya ya zo yana kan shirya ya koma baya, ya shiga cikin wannan yanayi. Wanda ya yanke zumunta shi ma ya shiga cikin la'ana. Saboda haka ana son mutum in ya riga ya fahimta, to ya koma ya tsaya akan gaskiyan nan, shine al-istiqama. Fa asammahum, wayanda bayan ya la'ance su kuma sai ya kuruntar da su, saboda jin su bai musu amfani, ba na jin gaskiya suke yi ba. Wa a'ma absarahum, kuma ya makantar da idanunsu. Idanunsu ba su yi musu amfani saboda ba sa ganin gaskiya gani na yadda, sai dai na juyawa baya. Allah shi kare mu. Don haka ayar tana karantar da mu riƙe addinin musulunci da gaske, a ci gaba da yin shi. Sannan kula da zumunta. Zumuntan nan wato wani hukunci ne na Allah da ya saukar zuwa ga bayi, kuma sada zumuntar alheri ne gare mu mutane da aljannu. Sada zumuntar mu kanmu alheri ne gare mu, ko ba a wajabta muna ba, ya kamata mu sada zumunta, domin akwai taimakon juna a ciki, akwai faranta mu juna rai. Balle Allah ya wajabta muna sada zumuntan, wanda yau sada zumunta ya yi nisa da yawa. In ka ga wani na kulawa da ɗan uwan shi, to ɗan uwan yana da wani abun da za a iya kwanta gare shi. Amma in bai da abin da za a samu na duniya, to ana mancewa da ɗan uwa. To bayan Allah ya wajabta mana sada zumunta, kuma sai gashi ya biyo da wa'id, alƙawalin azaba ga mai yanke ta. Kaga abin ya ƙara ƙarfi kenan. A ɗabi'ance, a al'adance ya kamata mu sada zumunta. To sai kuma shari'a ta zo da shi ta wajabta. Bayan wannan kuma na uku, aka haramta yanke ta, aka kuma yi alƙawalin azaba ga wanda ya yanke, har da tsinuwa. Kai, kenan zumunta ta kai cikin manya-manyan wato hukunce-hukunce masu ƙarfi. Yanke ta kuma ya kai cikin manya-manyan zunubai, kaba'ir zunub, tana cikin kaba'ira. Domin yana daga cikin hanyar da malamai suka ce ake gane kaba'irin zunub, ya zama Allah ya yi alkawalin azaba ga wanda ya aikata aiki kaza, ko kuma Allah ya yi tsinuwa ga wanda ya aikin nan. To wannan yana nuna wannan abin dole ne a yi shi. To ya za a yi mutum ya sada zumunta ya cika umarnin Allah? Mutum ya san dangin nashi, shine abu na farko. Mutum ya san dangin mahaifin shi, ya san inda suke. Mutum ya ƙoƙari ya san dangin mahaifiyar shi, ya san inda suke. Ai mutum layi guda biyu gare shi, ko layin uwa da layin uba. To in baka san inda suke ba, ya za a yi kasa da zumunci? Kaga sanin inda suke ya zama dole. Sanin su da inda suke, adiresin su ya zama maka wajibi. Da Allah ya hishe ka, kai an haife ka, to ka yi hankali, to ka yi ƙoƙari ka san dangin mahaifanka, uwa da uba. Wasu suna nesa, wasu suna kusa. Su kuma iyaye su ma wajibi da su yi wannan taimako ga 'ya'yansu tun da wuri. Mutum ya zama ya ja ɗiyan shi, ya ja iyalin shi zuwa ga ina? Zuwa ga dangin shi. Ya kamata kana ɗaukar su kana kai su wurin 'yan uwanka. Kana ina da wa wuri kaza, ina da ƙane wuri kaza, ina da ya wuri kaza, ina da ƙauna wuri kaza. Wata rana sai su ka tattara su ka tafi da su, ko ka je da wasu daga cikinsu ka kai su, sun gano inda kake. Amma wani zai tashi daga ƙauyensu ya koma wani birni, ya je ya zauna, ya yi aure can, ya hayyafa, ba ya zuwa gida, ba maganar labarin gidansu. ‘Ya'yan shi masu tashi ba san ma garin da yake ba. Yanzu haka akwai wanda na san irin haka nan a inda nake zaune, wanda ya yi makansa wannan mummunan kulli.
Wani ma sai ya mutu sannan 'ya'yan su su kama neman ina 'yan uwa suke. Wani yana kuri da shi, yana da arziki, yana da dukiya. Wani kuma kila ko wani mugun abu ya yi gida ya baro ce ya gudu, Allahu a'lam. Amma dai kaga zunubin ya yi yawa, shi ya yanke zumunta kuma ya ɗora iyalin shi da zuri'a shi akan me? Akan yanke zumunta, tunda bai nuna musu dangin shi ba. Don haka mu taimaki juna akan wannan, mu nuna ma 'ya'yanmu 'yan uwanmu. Idan ma mahaifinka ko mahaifinki bai nuna maki inda 'yan uwan shi suke ba, to ku in kun taso ku nema, don kuma yanzu hukunci ya dawo kanku. Don Allah na magana ne da kowane musulmi akan wannan haƙƙi na zumunta. Kuma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito mana hadisul qudusi wanda Allah yake ce ma zumunta: ana rahman wa anti rahim, faman wasalaki wasaltuhu wa man qada'aki qada'atuhu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wanda Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo wasu hadisai da yawa a ƙarƙashin wannan aya na falalar sada zumunci da haɗarin yanke ta. Allah ya ce shine mai rahama, zumunta ita ce Ar-Rahim. Kaga ya ce ya tsago ta daga sunan shi Ar-Rahman. Ya ce wanda ya sadar da ita zai sada shi da rahamashi, wanda ko ya yanke ta zai yanke shi da rahamashi. Kaga yanke shi daga rahaman nan shine ma'anar tsinuwan nan, ulaika allazina la'anahumullah. Da wanda aka la'anta an yanke shi daga rahama ne. Allah shi kare mu. Don haka Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kuma yau kamar yadda na faɗi ko anan ne ko wani wuri, akwai hanyoyin sada zumunci ko wannan waya da muke amfani da ita hanya ce ta sada zumunta. Don haka mu yi ƙoƙari wajen buga ma sanin lambobin 'yan uwanmu, danginmu na uwa da uba, don mu riƙa sada zumunci gare su. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce: afala ya tadabbaruna alquran, shin ba sa tadabburin Qur'ani? Am ala qulubin, ko akan zukatan nasu, aqfaluha, akwai makullansu, ko zukatan nasu an kukkulle ne? Wannan aya tana nuna muna ashe Qur'ani yana da buƙata a yi mishi wani abu da ake kira tadabbur. Na biyu, tana nuna muna abin da ake tadabburin da shi shine mi? Muna tare kuwa? Alƙur'ani ana buƙatar tadabburin shi. Aya ta nuna muna haka domin tana nuna zargi, Allah yana zargi ne ga wayanda ba sa tadabburin Ƙur'ani. Sannan kuma sai ya faɗi cewa ko akwai makullai ga zukatan nasu ne. Kenan aya ta nuna muna tadabburin akwai abin da ake tadabburin da shi. Duk aya ta gaya muna da me ake yi da zuciya. Am ala qulubin, qulub jami'i na me? Na qalb, zuciya. Kenan tadabbur yana buƙatar mu san shi, shine wato lura. Kamar da wani malami namu Sheikh Abdulaziz bin Baz da aka tambaye shi ma'anar tadabbur, ya ce at-tafahum wa ta'aqqul wal amal. Wato ta'aqqul, hankalta Qur'ani. Idan kana karatun shi ko kana sauraron shi, ka rinka hankaltan manufashi da ma'anar shi. Kowace aya ka biyo ko aka biyo kana sauraro, ka mai da hankalinka da zuciyarka ka saurara, kuma ka lura da ma'anar me Allah ke cewa, sannan me ake nufi a yi. In ka gano kuma ka aikata. An fahimta ko? Don haka ka hankalta, ka fahimta, ka lura, ka sa hankali, ka lura da kyau, kuma ka gano ka aikata. Abin duk yake ya hau kanka to ka aikata shi. Idan ya shafi aƙida ne na cewa Allah ga yadda yake, Allah shi yayi kaza, Allah shi yayi kaza, ka tsaya ka yi nazarin abin nan. Yanzu shi Allah shi yayi sama ga duka har guda nawa, yanzu duk cikin mala'iku ke ciki, shi yayi kaza, shi yayi kaza, duk gashi nan muna ta karantawa kullum, muna ta sauraron tafsiri ana ta fassarawa ko. To mu riƙa lura da wannan ma'anonin, mu mai da hankali gare su. Kaga abin ma har ya wuce ma'anan Fa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu.
إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce idan ana karanta Qur'ani fastami'u, ku kasa kunni, shine fastami'u, wa ansitu, kuma ku yi shiru. To in kuka yi haka me za ku yi? Fatadabbaru kenan, sai tadabburi ya shigo. Tunda ka yi shiru kana sauraro kuma ka kame bakinka ba ka surutu, to abin da zai biyo baya hankalta, ka gano abin da ake nufi ko? Dan ba haka ba kana iya jin abu ka saurare shi amma baka fahimci inda aka yi ba. Kana iya yin shiru ba ka magana amma baka gano inda aka yi ba. To ka gano inda aka yi kuma ka yi can, shine tadabburi. Banda wannan aya akwai ayoyi da Allah ya ambace shi.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
A suratul nisa'i kenan ko? Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa lura da qur'ani ne? Ba su kasa, ba su bai da hankali suka gano ma'anan qur'ani da manufar shi ba ne, da tsarin shi da fasahar shi. Walau kana min inda ghairillah, inda fa daga wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikin shi, da sun ji tunƙa da walwala, ya faɗi wani magana wani wuri a cimma ya ƙaryata junan shi. Amma ba wanda ya sai kawo wannan, sai dai shi ya sa tunƙa da walwala cikin hankalin shi, yana son ya yi ƙiyayya da ƙur'ani, amma ƙur'ani bai da tunƙa da walwala. To kaga ya ce wannan ma zargi ne yake makafirai da ba su mai da hankali suka fahimce shi ba. Sannan ka je suratul Sad ko, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ce kitabun, gaji na kira ta girmamawa, wani irin gagarumi babban littafi ne alqur'ani. Anzalnahu ilayka, muka saukan maka da shi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyadabbaru ayatihi, dan su yi tadabburin ayoyinsa, su lura da shi, su mai da hankali gare shi. Wal yatadhakkara ulul albab, kuma domin masu hankali su wa'aztu. Kaga dai an kawo hankali ciki ko? Kenan da hankali za a yi mai tadabbur. Don haka tadabbur ya shahi ta'aqqul, ya shahi tafahum, ya shahi tafakkur, sannan wal amal da aikatawa. Domin in kan lura, kan lura, kan mai da hankali, ka fahimta, ka gano, kai nazari, kai tunani, to a ƙarshe me za ake, me aka so ka yi? Sai ka ɗabbaka aiki da shi, sai ka ɗabbaka aiki da shi. Abinda an na umarni ka yi ƙoƙarin ka cika in ya shafe ka, abinda yake na hani ka yi ƙoƙari ka hannu in ya shafe ka. Kana abu kaza, mutum yana zina sai ya ji ayar zina, sai ya tsaya ya lura da kyau. Ƙila ma har alƙawali aka yi na azaba ga wanda bai bar zina ba, sai ya tsaya ya mai da hankali, ya razana, ya bari. To malamai sun ce akwai abin da ke taimakawa wajen tadabburi. Daga cikinsu akwai sanin lugar larabci. In kana son ka samu wannan riba da cika umarnin Allah na tadabburin Qur'ani, akwai buƙatar ka koyi larabci. Domin in babu larabci aka zo ana saura ana karanta ko kana karantawa, baka samu tadabburin, domin baka fahimta abin da ake faɗa. Haka ne? Saboda haka abu na farko kenan, dole ne kowane musulmi ya koyi larabci, saboda Allah ya saukar da shi liyatadabbaru ayatihi, da a yi tadabburi, a yi lura da ayoyin Ƙur'ani ɗin, a lura da ma'anoninsu da manufofinsu don aikata. Koyon larabci ya zama me? Ya zama dole. In ma mutum ya zan bai samu ba, to ya kasa kunne, ya shiru, ya tattauna, ya ta nazari. Misali yanzu za a shiga sallan tahajjud ko, inda aka hijan ayoyi da karatun Ƙur'ani mai tsawo. To akwai buƙatar tadabburi ko ba buƙata? Akwai buƙata. Duk wanda zai karanta Ƙur'ani shine ake buƙata ya yi tadabburin shi, ya lura da shi, ya fahimta, ya mai da hankali. To wannan Karatun dare ne za ka yi, karatun rana ne, cikin sallah ne, wajen sallah ne, duk wannan hukunci yana nan fa. Don haka ashe sallan nan tana buƙata a yi karatu mai kyau. Wurin bayanin abin da ke taimakawa ga tadabburi, an ce kada a yi gaugawa. Adamul isti'jal yana cikin abin da ke taimakawa ga samun tadabburi, rashin yin gaugawa da sauri. To kai ma mai karatun baka yi tadabburin ba, balle mai sauraron ka. Wani malami da yake bayani a kai ya ce tilawan da ake yi ma ƙur'ani ba ana yin ta ne don a sauka ba budulakan ko'ina, ana yi ne don a gane a yi aiki. Saboda haka ko cikin sallah ko ba cikin sallah ba, kada ka yi gaugawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3, ƙasa da kwana 3. Ya ce wanda duk ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 bai fahimce shi ba, kenan bai yi tadabburi ba. Ashe duk sanda za ka yi tilawar shi, tadabburin nan yana nan. Don haka wannan sallah da ake yi, to gaskiya yana da kyau mu gyara wannan sauri da ake yi a ce dole sai an sauke. Wannan bai cikin tsari. Allah bai wajabta a ce sai an sauke ba. Abinda Allah ya ce, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila.
أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Allah ya ce ya kai annabi, ya kai mai lullubewa, qumil layla, kai qiyamul layli, illa qalila, sai kaɗan ka rage, ka kwana sallah sai ɗan kaɗan za ka rage ka yi bacci. Sai ce nisfahu, ka yi rabin dare, nisfahu aw inqus minhu qalila, ko ka rage daga rabin. Kaga ba ma kai rabin daren ba kenan, ka rage kaɗan daga rabin. Aw zid alaihi, ko ka ƙara daga rabin. Aw zid alaihi, sai ce mi warattilil qur'ana tartila. Kaji makasudi, ka rangada karatun rangadawa. Wani ya to Hausa garo garo da kyau da kyau. Ka rangada karatun rangadawa, wato ka yi shi da kyau da kyau da kyau, a tankaɗe, a rairaye, a shiga ciki, ya shiga cikin ƙashinka, ya shiga cikin zuciya, ya ratsa ya kai ko'ina. Shi ne a tartil. Ai muna da tartil, muna da hadar, muna da tadawir cikin kashe-kashe ƙira'a ko? To tartil shine matakin farko wanda ake yi babu sauri. To gashi ga qiyamul layl Allah ya ce ma annabi warattilil qur'ana tartila, qumil layl aka fara da ita. To saboda haka ashe mai qiyamul layl yana buƙatar ya rattala. Yace yana daga cikin abin da ke kawo cikas ga tadabburi, gaugawa da son a yi yawan karatu da yawa, son a yi karatu mai tarin yawa. Mutum ya ce ya sauke sau kaza tunda ya ji cewa akwai falala haka nan. Sannan kuma ce daga cikin abin da ke kawo rashin tadabburi, wato wasu dalilai da aka karanta masu faɗin falalan karatun ƙur'ani, kowane harafi aka ce lada nawa? Lada 10. To wasu sai suka fahimci duk yadda ka karanta lada 10 za a samu. Ba haka ba ne, ya ce ba haka ba ne. In aka ce in ka yi alwala ga falalarta, sai ka yi alwalar ba daidai ba, za ka samu falalar nan? Ba za ka samu ba. In aka ce ga sallah raka'a kaza, in ka yi za ka samu falalan nan, falala kaza, to sai fa ka yi da kyau. An fahimta ko? Kowane aiki da Allah ya kawo tsarin da ya ce a bi a yi shi, to da shi ne za ka bi ka samu wannan falala ɗin. Idan ka rage wasu abubuwa, to fa za a rage maka ladan nan. In ka zubar da duka, za a zubar maka duka, sai ka yi ka tashi haka nan. Ga azumi, annabi ya ce rubba sa'imun ko rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa madha? Illa al-ju' wal adash. Da yawa mai azumi bai da komi sai yunwa da kishi. Saboda me? Saboda bai tsare ka'idojin azumin ba. To ita ma sallah haka, to shi ma karatun Qur'ani haka ne. Saboda haka ana son a samu ladar da yawa, amma a karanta da kyau.
Warattilil qur'ana tartila ya ishe ka. Don haka ko da hadar za ka yi ko tadawir za ka yi karatu mai sauri, ka saurari irin nasu wannan waye shi Sudais, Imam Sudais, ai kaga tadawir yake, hadar yana sauri, amma kana jin yana shiga zuciyarka ko baka ji? Akwai hilin tadabburi ko babu? Akwai hilin tadabburi. Akwai Shuraim, Dr. Ibrahim Shuraim ko shi ma nashi da sauri, amma kuma zaka ji yana shauƙin Ƙur'ani na kama ka, bai bubbuge harufa ba, yana hitar da harufa. Sannan akwai abin da ke taimakawa ga tadabbur, san kula da ahkamul waqaf wal ibtida, a kula da inda ake tsayawa da inda ya kamata a tashi. Amma mutum na tilawa, duk inda ya ga dama ya tsaya, duk inda ya ga dama ya tashi, ya rarraba na gaba da na baya, ya ɗauko inda bai kamata a tashi ba ya tashi nan. To gaba ɗaya ko kai mai sauraron shi bai baka daman ka yi tadabburi ba. An fahimta ko? Saboda haka sanin alwaqaf wal ibtida, ina ya kamata a tsaya, ina ya kamata a tashi, zai taimaka wurin tadabbur. Rashin haka zai rikita karatun. Don haka akwai wuraren da yake haramun ne ma tsaya wurin. In ma an tsaya akan lalura, dole sai an koma an ɗauko, ko ba haka ba? Akwai inda yake wajibi ne kuma a tsaya, shi wannan baya halatta ka haɗa shi da wani wuri. To saboda haka wannan duka yana taimakawa. Don wasu malamai ma sun ce gaba ɗaya fahimtar Ƙur'ani ta dogara ƙarshe kacokam akan alwaƙafu wal ibtida. Alwaƙafu wal ibtida yana da matuƙar tasiri wajen fahimtar ayan Ƙur'ani da tabbatar da an yi karatu na ƙwarai. Da saboda haka lalle yana da kyau mu yi ƙoƙari mu gyara, kan mu ce sai mun sauke. Don haka shi yasa muke sauri, sai kaga an zo ma wani ya tashi bai da lada, saboda an zo an tsaya kuma an daɗe, an yi ta tafiya, an yi ta tafiya, har ya zo ƙila ma muna jin takaicin liman ya ƙi dukawa, ya ƙi dukawa, an gaji, an gaji, bai duka ba. Wayan ga da kake ja ban saba da ƙiyamun laili ba, wanga ne kawai suke yi cikin Ramadan kuma sai baɗi, saboda ƙawawansu ba su saba ba, imanin su bai kai ba. An zo an ce dole sai an yi, su ma kawai sun dai rutsa ne suka yi, amma bai shiga zuciyarsu ba. Saboda haka ai karatu da kyau, a yi wanda ake iyawa, a yi cikin nishaɗi, a tashi. In ma rabi za ku yi, sai ku yi rabi. In ma bai kai rabi ba, sai ku yi. Duk saurin da za ka yi dai, kakkai wanda za ka rikita ma'ana, wanda ba za a samu wannan abin da Allah ke ce ba, liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alquran. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Allah ya ce innal ladzina irtaddu ala adbarihim, lalle wa'annan da suka juya akan bayayyakin su, ma'ana suka canza imani suka koma kafirci, wanda Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Idan wanda duk ya juya ya koma baya cikin kafirci, bai cutar da kowa ba sai kanshi. To shine ne ya ce ta wanda suka juya baya daga imani zuwa kafirci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, sun shiga sun gane, ash-shaytanu sawwala lahum, shaytan shi ya ƙawata musu. Masu ridda ba su koma kafirci bayan sun shigo musulunci, shaytan ne ya ƙawata musu, wa amla lahum, kuma ya jinkirta musu. Da haka wasu malamai suka ce wa amla lahum ya koma zuwa ga Allah ne, shaidan shi ya ƙawata musu, wallahu amla lahum, Allah shi kuma subhanahu wa ta'ala shi ya jinkirta musu, ya ba su tsawon lokaci har suka samu dama suka yi abin da za su. In kuma ya koma zuwa ga shaidan, shaidan shi ya ƙawata musu, sannan kuma ya ja su zuwa ga wannan abin da suka yi, ya buɗa musu sararin da za su yi ta hanyar wasawasin shi da kuma mugun ƙudurin shi da yake kitsa musu suna bi. Allah shi kare. Sai Allah ya ce
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل.
Kyamaci abin da Allah ya saukar na Qur'ani, Yahudawan nan ko Nasara, sanudi'ukum fi ba'd al-amr, za mu bi ku cikin wani al'amari. Sai sun ba da haɗin kai ga su wannan Yahudawan, alhali sun san suwa sun karkace ne. Sai suka ce, sai suka bi su akan wannan bata. Wato kamar mutum ne ya zo ya haɗa kai da mugun malami, ga sunna ta zo, sai ya tambaye mugun malami, malamin bid'a, don Allah wai malam, wai barin gemu wai sunna annabi ce? Sai ce ina, wallahi ƙaryata. Sai ya ƙaryata. Wai don Allah malam, sa hijabi a rufe jiki wajibi ne ga mata? Sai ce ina, yan kaza suka kawo wannan, duk izala ce, wannan ba sunna ba ce, kuma ya karanta. Shi ko sai ya yi ne, sai ya bi shi da wannan mummunar fatawa. To shi wannan da ya bi fatawar, su ne na Allah ke suka, masu bin fatawar wadda ba daidai ba. Zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazala Allah sanudi'ukum fi ba'd al-amr, za mu bi ku cikin wannan abin da kuka ce ba gaskiya ba ne, kuma abin ya tabbata. An samu irin wannan malamin ko ba a samu ba? An same su da yawa. Sai mutum ya zo ya ta suka, ya ta faɗa da sunna, kuma ya san sunna ce, wai don me? Tunda ba shi ya fara faɗi ba, ba zai yadda ba. Tunda yan izala suka faɗi, ba zai yadda ba. Amma alhamdulillah, yanzu sunna ta yi ƙarhin su da yawa. Abin da suka ce ba daidai ba ne, sun dawo suna mi suna yi. Yanzu hijabi su mu kaɗai ke sawa, matan mu kawai ke sawa. Amma da ya ake yi? Da me ake yi? Suka ake yi, a ce taba kaka, ko ba haka ba? Sannan kuma gemu fa, yanzu ma gashi na yan ƙwallon sun zo sun sunanta musu. Da wai idan uba ya ga ɗan shi da gemu, ya dinga faɗa da shi kenan, sai ya sa shi ya aske. Amma yanzu da yan ƙwallo suka kawo nasu, sai ga ɗiyansu nan da gemu buzu-buzu, ba na annabi ba, na ƙwallo, kuma an ƙyale su. Haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Abinda suka sani na gaskiya, tunda ba su suka zo da shi ba, annabi ne ya zo da shi, sai su ce majahilai da ke makautaka da su, kakkube shi, ba daidai ba ne. A hankali a hankali kuma gaskiya sai ta zo ta bayyana. To duk wanda ya bi malami ga fatawar da ba daidai ba, to ga abin da Allah ya ce zai mashi. Zalika bi annahum qalu lillazina karihu ma nazala Allah sanudi'ukum fi ba'd al-amr. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu israrahum. Allah yana sanin asirin da suke yi. Ba suna zuwa suna tattaunawa da su ba, can ɓoye suke irin wannan tambaya. Don masu irin tambayan nan ba su zuwa su yi ta gahili. To Allah ya san abin da suke yi, zai ɗauki mataki kuma a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin wannan a waccan sura ta Mumtahana ce ko? Alam tara ilal lazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim.
إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ce ba gani ba ilal lazina, ba gani ba zuwa ga wayannan da nafaku suka yi munafici. Akwai wanda sun zo sun ce su sun yi imani, alhali imanin baka ne, irin su Abdullahi dan Ubayyu da mutanensa. Sun zo sun shiga musulunci dan musulunci ya yi ƙarfi a Madina, sun ga ba makawa, dole zaman Madina ma bai da daɗi in baka shiga musulunci ba, sai suka shiga dole, amma a zuciya ba su yarda ba. Sai su je su haɗa kai da Yahudawa, ya ƙuluna li ikhwanihim allazina kafaru, suna ce ma ƴan uwansu da suka kafirta, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. In annabi ya kore ku daga Madina, to sai dai ya kore mu tare da ku, duka za mu hita. Wala in qutiltum, in aka yaƙe ku, in annabi ya yaƙe ku, wallahi lanansurannakum, za mu taimake ku. Kaga sun je suna haɗa kai da su, suna fanɗare ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala in qutiltum lanansurannakum, sai Allah ya ce me? Wallahu yashhadu ne ko ya'lam? Na sama shakku ko? Wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah yana shaida cewa su makaryata ne.
Ko da ta faru din ba za su bi ba, da ba sai mun bi ayar duka ba. Mahallin shahid, kaga sun haɗa kai da Yahudawa, ashe su ma sun zama sun zama munafikai. Don haka wanda duk ke zuwa yana tambaya ga wani malami mai bin son zuciya, ya ɗaura shi akan zuciya ya bi, to ya sani fa wannan malamin ba zai fitar da shi gaban Allah ba. In za ka yi tambaya, mai ahalari mai ya ce? Wa yas'al al ulama ko wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam allazina yadulluna ala da'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. Idan mutum ya ce kan mutum ya yi abu sai da ilimi, ko in bai sani ba ya tambaya. In zai tambaya, ya ce ya tambaye malamai. Ya ce in ya tambaye malamai, ya bi masu bin sunna annabi. Ahalari ya wai qatadi bil muttabi'ina li sunnati nabi Muhammad, sai ce in ba gane su ba, allazina yadulluna ala da'atillah, wa'anda ke nuna mutane su bi Allah, su bi manzon Allah bisa ga sunnar shi, kuma suna tsoratarwa daga bin shaidan. Yace to irin su za ka yi tambaya, shine fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Mutanen Qur'ani, mutanen sunna, su za ka tambaya. Amma mutum ya koma gefe yana ta damfarar mutane da tsibbace tsibbace da bokanci, wai kai ka tashi tambaya addini, ka je ka tambaye shi ya ɗaura ka akan bata, ka je ka ce Allah wai kana da mahita? Babu. Kai ka kai kanka wurin mugun mugun malami ya batar da kai. Allah shi kare mu. To sai Allah ya ce:
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟
Allah ce fa kaifa, ya kake, yaya take, idza tawaffatuhumul malaika, idan mala'iku suka zo karɓar rayukansu, irin wayannan munafikai da suke haɗa kai ga batattu suna ƙara ɓacewa, yaya kake gani idan mutuwa ta zo musu, mala'iku suka zo karɓar rayukansu? Domin duk wanda ajalin shi ya zo, za a tura mishi mala'iku ne. Mala'ikan mutuwa shi malakul maut babban yana da ma'aikata mala'iku, zai turo su zo su matso rai tun daga yatsa kafa har zuwa gwiwa, a ɗan bashi ya sarara, har zuwa kunkuru, har zuwa cibiya, har zuwa makoshi, sannan ya zo ya ciro da kanshi, sai ya miƙa musu sa cikin likafani, ko na alheri ko na sharri. Allah ya sa namu na alheri ne. To lokacin da aka zo karɓar ransu waɗannan ɓatattu, za ka ga mala'ikun nan ya dirbu na wujuhahum, suna kwashe su mari. In ka ji an bugi huska, mai aka yi? Mari. Suna bugun huskokinsu, wa adabarahum, suna bugun bayansu. Shi yasa in baka taba ganin mutuwar kafiri ba, to da duk Allah ya gwada ma za ka ga yadda yake mutuwa. Mutuwar kafirai ba ta da sauƙi. Na yi zama nan yankin Ingaske, nan na ƙara samun labari irin arnakun nan na daji, a ce an sha ganin su in an kawo su asibiti ko ajalin wani ya kama cikin kasuwa, yadda suke ta tsalle-tsalle, babu sauƙi, riƙe su ma jidali ne. Ko an ɗauko su za a kai su asibiti, suka mutu hanya cikin mota, gaba ɗaya suka sai su ta da mutane. To duk wanda bai da imani, mutuwar shi ba ta da sauƙi, saboda mala'iku na dukan su. Kaji Alqur'ani ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku na bugun huskar su, suna bugun bayan su. Don haka ko wannan mala'ika ka bugu, ina ya ga natsuwa? Saboda haka mutuwar tasu babu natsuwa a cikinta. Amma mutuwar imani ita ke da natsuwa. Mai imani shi ke rayuwa duniya da natsuwa, ya mutu da natsuwa, kuma ya je ya zauna cikin natsuwa. Allah ka tabbatar da mu akan imani. Zalika.
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Wannan mummunan ƙarshe, shi yasa kowane kiwa ke neman Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe. Wannan mummunan ƙarshe da mummunan mutuwa da suka yi, bi annahum, domin su, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusata Allah, shi yasa suka shiga wannan hali. Wa karihu ridwanahu, sun kyamaci abin da ayyadan Allah, ba su neman yardan Allah. Duk abin da Allah bai so shi suke yi, abin da Allah ke so ba sa yi. Shi yasa sun bi abin da ke fusata Allah, sun fusata shi. Ko Allah in ya fusata da bawa, azaba yake mashi. Allah shi kare mu. Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata aikin su. To kaje cikin matakan da Allah yake bi ga wanda ya je haɗa kai da batattu ya ƙara bacewa. Allah ya ce ya san asiransu, sannan kuma ya ce zai ɓata aikinsu, sannan wurin mutuwarsu ga yadda za su mutu.
Don haka ashe bin mugun malami babu alheri ciki duniya, babu shi a lahira. Na'am.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن الله أضغانهم.
Akwai tambayoyi? Dubi lokaci. Allah ya ce am hasibal ladzina fi qulubihim marad, shin wayanda ke da rashin lahiyar munafici a cikin zukatansu ko suna tsammanin Allah ya khurijallahu adghanahum, Allah subhanahu wata'ala ba zai fitar da ƙiyayyar da ke cikin zukatansu ba? Me jami'in ƙiyayya? Na ganin ba mu da jami'in ta. Adghan jami'i ne na dagan. Dagan shine mufradin shi da larabci. Saboda haka wato suna tsammanin Allah ba zai hidda ƙiyayyar da ke ɓoye cikin zukatansu ba, wadda suka tara ƙiyayya tsakaninsu da Allah, ƙiyayya tsakaninsu da annabin Allah, ƙiyayya tsakaninsu da muminai. Suna tsammanin su sha banza a je lahira ba za a tona musu asiri ba. Ai da ma ya ce wallahu ya alamu israrahum, Allah ya san sirrinsu. Saboda haka zai tona musu asiri ranar tashin kiyama. To ina ganin an saboda akwai tambayoyi sai mu kwana nan. Da fatan Allah ya sa mu dace. Akwai wata kalma da na faɗa jiya wurin bayanin zikiri ko na ce mutum ma in wazifa zai yi me ya yi wazifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ce annabi na da wazifa ne. Wato in aka bi luga ma'anan wazifa din aiki, su wanda suka kawo kalmar wazifa istilahin nasu ne na yan bid'a ne, amma a larabci ba sunan ke da matsala ba, abin da aka sa ciki shine matsala. Wazifa mai ake nufi da shi? Aiki. Kana jin ma'aikacin gwamnati sai a ce muwazzaf, ma'aikaci. An gane ko? Misali ma'aikacin a ɓangaren aikin NEPA, menene aikin shi? Ba aikin kula da wuta ba? Sai a ce wazifatuhu amalul kaharba'i, aikin shi gyaran wuta ko aikin wuta. To kowane aiki sai a ce aikin ka shine wazifarka. To daga luga suka ɗauko wanda sai suka ce to shi shehi wazifar da ya azama muridan shi da sahi a karanta kaza, a karanta kaza, a karanta kaza, shine aikin da ya ba su. To shine ma'ana tsarin aikin da shi shehi ya ba muridan shi shine wazifar ɗariƙar shi. An fahimta ko? To idan na ɗauki wannan ma'ana na ce ka bi wazifa annabi, wato ka bi mi kenan? Tsarin zikirin da annabi ya kawo muna. A wajen luga ba laifi ba ne, amma istilahin tun da shi annabi bai kira shi wazifa ba, to mu aje shi, ko ba haka ba? Sai mu ɗauke shi kawai tsarin zikirin manzon Allah. Abinda nake nufi, mu bi tsarin zikiri na annabi, kada mu bi tsarin zikiri na wani shehin wata ɗariƙa. Wannan shi kan ya je ce ya shi ma yana buƙatar taimakon shi ma a gyara mishi. Allah ya sa mu dace. To wannan shine manufa, kuma da fatan Allah shi ya farta mu da kurakuran mu.
Jiya ne ko jiya?
Na'am.
Akan magunguna na batsa da tsiraici.
Eh.
To malam, a ƙara faɗakarwa kuma game da irin waɗannan abubuwa da ke a cikin waya.
Gaskiya ne. Gaskiya ita wayan nan kamar yadda aka sani silahun zu haddain, makami ne mai baki biyu. Akwai bakin alheri ko akwai ɓangaren sharri. Alherin waya yana da yawa, za ka iya sauraron wa'azi, za ka iya sada zumunci kamar yadda bayani ya gabata, za ka iya kiran ɗan uwa ku yi magana, za a warware matsaloli da yawa ko na kasuwanci ko na yan uwantaka. To kuma ana amfani da ita ta hanyar shari, kowa ya sani. Barayin nan da ke ta cutar da mutane mafi yawa da waya suke aiki. To bayan wannan akwai abin da yake mutum na zaune cikin gida cikin ɗakin shi sai ya buɗo ta a ta turo tsiraici, musamman ya kace za ka shiga YouTube ko a Facebook mafi yawa da sauran hanyoyin da aka sa, za ka ga ana ta turo tsiraici, ana ta turo tsiraici. Yanzu shirin ma da ke ciki a Facebook ɗin ma da ake ta tura wa'azuzzukan nan, da ka kamo karatun wani malami ka taɓa ka shiga, yana ƙarewa abin da zai biyo baya sheri, sherurruka ma. Sai ga matan arna, matan turawa ga sunan da sauransu da shari. To wannan gaskiya ba ƙaramin fitina ba ce, ko fina-finan Indiya. Saboda haka dole sai ta ƙawa mai ƙarfi ita ce za ta taimake ka ka tsaya bakin abin da ke da amfani, wanda bai da amfani ka bashi. To wannan kaga tsoron Allah ya kamata mutum ya sanya, ya ji tsoron Allah ya kauce ma kallon wayannan.
Dama Allah ya yabi mu'minai wayanda suke suna rufe idanunsu daga kullul mu'minina ko? Allah ya ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya ce ka cewa mu'minai maza su rufe idanunsu, amma bai ce idanun ba, ya gudu sai ce min absarihim, su rufe wani ɓangare na ganinsu. Saboda malamai suka ce saboda abin da ya halatta a gani ya yi wanda ya haramta a gani yawa. To amma cikin waya kam, cikin waya din abin da yake na haram din kusan yayi mi yayi yawa bisa alherin. Alherin kuma gashi abin da ba a wadatuwa a ce ba kallon shi. To don haka mutum ya ji tsoron Allah, nan ma ya rufe ɓangaren ganin shi, ma'ana daga kallon abin da yake haram, sauran abin da yake halal sai mutum ya kalla. Wanda ya ji tsoron Allah dai Allah zai bashi mahita. Wanda bai ji tsoron Allah ba ya saki idon shi da zuciyar shi yana ta kalle kallon wayannan miyagun fina-finai da ake turowa, to alal haƙiƙa zai zo bai ci riban ma wayan ba. Ka saurari wa'azi ka gama, an biyo da sheri guda biyar ko uku sun rushe maka wa'azin. To agon maka haƙura da kallon wa'azin. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Allah gata malam, sai kuma ƙarin bayani kwanakin nan da muke fuskanta.
To wayannan kwanaki da za mu shiga daren gashi, daren farko ne cikin dararen. To a gaskiya ina kira ga yan uwa mu hito mu zage damtse ga ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa da aka gafarta mishi ma ta qaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, zunubin da yayi da wanda zai yi in ma zai yi an yahe mashi, da yake shi Allah ya tsare shi ba zai yi ba. To amma shi fa in wannan kwanakin suka zo ya naɗe shi hida shi daga bacci. Haka ummuna Aisha ta ce, matan shi sun ruwaito cewa ya daina kwanciya da iyalin shi, ya kuma bar ɗakin iyalin shi ya kuma masallaci maka cokam. 10 ɗin nan tun da aka shar'anta Ramadan, 10 nan na ƙarshe duk cikin masallaci yake rayuwar shi, itikaf. Matan shi ma suna shiga sallallahu alaihi wasallam. Sai da wata rana ya ga abin ya zan ba na ikhlasi ba, ya zo ya jaye. To saboda haka ashe mu ya kamata mu dage wurin neman alkhairi da albarka ke cikin wannan, musamman idan aka kai daren 27, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tada a gidan shi duk wanda ke iya sallah sai ya tada shi. Idan aka kai wuni na 26, to daren nan wayewar garin yawa, wanda an kai ƙarshe 27, yanzu zai kama ranar mi ranar Asaba kenan.
wayewar garin
Ranar Asaba da dare, wannan daren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk gidan shi duk mai iya sallah, ko ƙaramin yaro ne, sai an lallabe shi ya tashi ya yi sallah. Gidan annabi kenan fa. To gidan ahlus sunna fa, me ya zama ahlus sunna? Ka bi abin da annabi ke bi dan koyi da annabi. Don haka mai gida don Allah kada ya yi ragganci. Magana katifa da irin bargon nan mai laushi, a yi haƙuri da shi na wani lokaci. Yanzu wasu na hitowa irin ƙarfe 1 su yi sallah zuwa ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4. To a dage a hito a yi wannan ibada, mazanmu kuma da matanmu. Kuma a kula da gida, ka a baro gida buɗe, ka a baro gida kuma ba kowa. Wani ba sani ba na kila ba ku da yan lallaɓe.
Allah ya tsare.
Akwai su ko?
Allah ya tsare.
To Allah ya tsare. To saboda haka a kula a kuma dage da wannan ibada wannan kwanakin. Cikin in ka dace ma da lailatul qadari, ibada cikin Allah ce ta yi ibada wata 1000, shekara 80, ibada shekara 80 zaka samu a daren nan guda. To don haka mu dage mu raya su da ibada, Allah ya karɓa. Kuma a hito da ikhlasi don Allah, Allah ya karɓa. Kuma a dage da addu'a, wannan matsaloli da muke ciki Allah shi yaye mana, Allah ya shirye da mu. Barakallahu li wa lakum.
Ana wai na filolin tahajjud da gida da masallaci.
Yawa, wannan sallah da yin ta gida da yin masallaci, wanne ne yafi? Yin ta masallaci yafi. Yin wannan sallar tahajjud da tarawih a masallaci yafi, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi liman ga wannan sallah har aka sallame gaba ɗaya, liman ya tashi sannan ya tashi, za a rubuta mai sauran daren kamar ya kwana yana sallah. Baka da shi a masallaci a gidanka, baka da wannan. Sannan kuma sayyidina Umar da ya zo ya kawo ta da bayan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ya bari don gudun kar ta zama farilla, da ya zo shi ya fara kafa ma maza liman, ya kafa ma mata liman. Hadisi na cikin Bukhari. To da ya zo ya ga suna sallah sai ya ce madalla da wannan bid'a, ya kira ta bid'a, alhali ta luga yake nihi ba ta shari'a ba. Ma'ana madalla da wannan aiki da ya kawo, Ya ce wadda da suke yi su yi bacci su dawo su taso su yi ta, ta yi wadda suke kahin su yi bacci. Kenan wadda aka tashi da aka yi bacci aka falka aka yi ta mahi wadda ake yi kahin bacci. Domin wadda tarawihi da muke yi muna yin ta kahin me? Kahin mai bacci. Waccan tahajjud kuma sai an taso daga bacci. To in kana iya tasowa tahajjud ba sai ka yi tarawihi ba, duk guda ce, duk sallah guda ce. Saboda haka sai ka bari sai an taso ka zo ka yi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata bai wuce raka'a 11 ba ko 13 ba a cikin sallar da gaba da ko Ramadan ko ba Ramadan ba. Don haka abin da ya fi ka tsaya ga guda kuma ka zo masallaci ya yi albarka, ya yi lada, kuma za ka yi ƙarfin nishaɗin ka tsaya ka daure ka yi. Wanda in kana gida cikin jama'a, in kana gida shaidan yana iya samun sa'a ya lulluɓe ka ya ce ci gaba lailuka dawil, ai akwai sauran dare, sai ka zo ka rasa. Allah ya sa mu dace.
Amma
تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.